Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha. A har kullum ma yau ma ga mu ɗauke da sabon littafi mai suna Sanadi, wanda Maman Sultan ta wallafa. Ni Mama Hibba zan karanto maku. Masu sauraro, ku kasance tare da mu domin jin darasin da ya zo mana da shi. Kana ku duka danna mana ƙararrawa da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na ɗaya. Yarinya ce yar kimanin shekara 17 zaune a wani ƙayataccen falo. Ta sinke da kanta a ƙasa, hawaye ko sai zuba yake, wani na bin wani. Da sallama aka shigo falon, yarinya ta kasa ɗagowa bare ta amsa sallamar da ake. Tunanin me kike yi haka? Tun ɗazun na shigo ina sallama amma baki sani ba. Anti Salma ke magana wacce ta shigo falon yanzu. Sai yanzu yarinyar ta ɗago kai mai suna Khadija Aida. Da gudu ta faɗa jikin Anti Salma tana kiran, "Oyoyo antina." Tura ta Salma ta tana aika mata harara, "Wai yarinyar nan me ke damun ki haka? Ki duba ki ga duk mai da kanki ba kya ko saurarawa zuciyarki. Sai wani ciwo ya kama ki a rasa yadda aka yi." Sun da kanta ta yi tana sauraron faɗan 'yar uwar tata. Kya gaji da gani in dai wannan 'yar uwar taki ce, tunda aka ta zaɓa wa kanta rayuwa sai ta yi ta yi, cewar mami wacce take mahaifiyarsu. "Kina ji ana magana kin yi shiru, haka take da wannan iskanci, kina mata magana tana kuka kamar ita kaɗai ce mai hawaye." Tashi Khadija sai ta koma ɗaki tare da ci gaba da sakin wani sabon kukan. Mamaki ne sosai ya kama ta na rashin tunani irin na 'yan uwan nata, wato su basu ma damu da tafiyar ta ba, sai ma jin daɗi da suke suna ganin kamar wata hanya ce da buɗewar arzikin su. Tana cikin kuka wadda ta fara ringing har ba za ta ɗauka ba. Sai kuma ta duba, sweetheart ta gani, shi yasa ta yi saurin ɗauka. "Hello my dear." Da ƙyar ta amsa da "Na'am." "Oh my God, wai kina nufin har yanzu kina wannan kuka?" Shiru tai tana jin wani hawayen suna ƙara zubo mata. "Wannan fa ba abin baƙin ciki bane, murna ya kamata ki, ba wai ki ta kuka ba. Idan kuma kin fasa auren ne, ai sai ki gaya min." Ya ƙarasa magana yana karyar da kai kamar tana ganin shi. Murmushi tai saboda jin abin da ya ce. "Malama, kin yi shiru kin kasa bani amsa. Wallahi raina yana ɓaci idan na tuna irin kukan da kike yi dan kawai zamu bar ƙasar. Ba fa yanzu zan tafi da ke ba, dole sai an ɗaura aure za mu wuce, amma kin bi kin daga hankalinki kamar wacce ba ta sona." Ganin ya ɗau zafi ne yasa ta karyar da murya, "Don Allah ka fahimce ni, ba wai ina ƙin ka bane, kawai dai ba na son barin ƴan uwana da abokan arziki, kuma ba ban san kowa a can ba. Shi yasa kaga ina tunanin har na kasa tsayar da kuka na, amma ka yi haƙuri, insha Allahu zan daina." "Okay, ba ma kin daina ba?" Da sauri ta amsa da "I, ai na daina gaba ɗaya." "Yau wadiya, har na ji daɗi, amma da kin bikin ɗaga min hankali ba na gane dare ko rana." Dariya sosai Kadi ta yi, "Sweetheart kenan, har ka sa ni dariya." Shi ma dariyar yana jin daɗin abin da aka yi har ta sauko cikin lokaci ƙanƙani. Da ƙyar ta lallaɓa shi suka yi sallama saboda ganin jimawar da suka yi suna waya ta san zuwa yanzu Momi tana jiranta. Momi ko suna falo ita da Aunt Salma suna tsara yadda wannan biki zai kasance, don ba ƙaramin buri suka ci ba. "Salma, da kira ta muji wani tsari take yi na bikin, naga ita tunda aka fara maganar ban ta bakin amarya ba," cewar Momi tana kallon Salma. Na fuska Salma ta tana ƙara gyara zamanta. "Wani irin shiri za ta yi? Kina ganin yadda take kuka kamar ba ita ta kawo mana shi ta ce tana so za ta aura ba. Duk da haka ki je ki kira ta, ita ma a ta bakinta." Tashi Salma ta tana ta nufi ɗakin Kari, kusan cin karo suka yi da ita tana niyyar fitowa daga ɗakin. Tare suka dawo falon cinyar Momi Khadija ta zauna tana shagwaba fuska. "To uwar 'yan rigima, menene?" Tura baki ta tana ƙara shigewa jikin Momi kafin ta yi magana. An Salma ta janye ta daga jikin Momin. "Wai ke ba kya girma ne sai kin karya mana uwa?" Dariya Momi ta tana hararan Salma. "To ke ina ruwanki? Ina mun fi kusa da ɗiyata, ke da za ki tafi gidanki ki bar mu." Tana gama faɗa ta janyo Kadi zonan 'yar albarka. Dariya Salma ta tana ƙara tsokanar Kadi. "Ai dai ba America zan tafi ba, duk lokacin da na so ganin ki zan zo, ba kamar waya ba," ta faɗa tana nuna Kadi. Kawai fuska Khadija ta za ta fara kuka, ganin haka ne yasa Anti Salma ta fara ba ta haƙuri tana cewa, "Ke ni fa tsokanar ki nake yi, za ki fara wannan kukan naki." Momi ta fara magana, "Kadi, dama tambayar ki zamu yi akan shagalin bikinki, wani shiri kike yi wa ƙawayen naki?" "To ai na gaya wa Anti Salma ta tsara abin da take ganin za a yi," ta faɗa tana sinke da kanta ƙasa. Dungure mata kai Anti Salma tai, "Ke dai kin cika kunya. Ya fa kamata a ce kin cire wannan kunyar, ta haka ne zaki kwaso mana.
Gabanmu idan kin je. Ai wannan yarinyar ban san irin ta ba. Ita ko dan waɗannan na amsar dan wayan nan na amsar kuɗi a hannun saurayi bata iya ba. Gashi Allah ya mata na nasibi, ta samu miji mai kuɗin gaske. Inda wata ce ai da tuni ni ma na zama miloniya. Tura baki Kadi ta fara magana, "Haba momi, yanzu irin kuɗin da Al'amin yake badawa bai isa ba, har sai na zuba mutunci na na ta tambayar sa?" Doke mata baki Salma ta tana zaginta. "Ke dai wallahi an yi yarinyar banza. Amsar kuɗin ne zub da kima? Momi, ki ji fa abin da take faɗa." Kwafa kawai momi tai tana hararan Kadi. Kadi ko kanta yana ƙasa, sai yanzu ta fara magana. "To dan Allah ku yi haƙuri, idan da abin da ake buƙata sai a gaya min, na san Al'amin zai ba da." Sai yanzu suka ji daɗi a ransu. Lissafi suka dinga yi mata har na ₦200,000. "Momi, anya kuɗin nan ba su yi yawa ba?" "Ba wani yawa da suka yi," cewar Salma tana murmushi. "To shikenan, ni zan tafi gidan Anti Mami yanzu. Na ga yamma ta." Da to suka amsa mata suna ƙara jin daɗi a ransu. Salma ko har ta gama lissafin abin da za ta siya da wannan kuɗin. Gidan Mami ta wuce, zuciyarta fal da tunanin hali irin na 'yan uwanta. Da sallama ta shiga gidan Mami da ke zaune suna hira da yaranta, ta yi mata oyoyo. Ɗaki suka koma yayin da suka bar yaran a falo saboda yau Alhamis ba Islamiyya. Hira sosai suke yi da Mami saboda jinin su ya zo ɗaya da Kadi. Ba su da son abin duniya, shi yasa Kadi ta zaɓe ta a matsayin abokiyar shawara, duk da ita take biye mata. Haka ne bai sa ta raina ta ba, ta kuma ɗauke ta a matsayin babbar yaya duk da Aunt Salma ce babba. Sai yamma Kadi ta dawo gida saboda yau Al'amin zai zo zance. Ƙarfe 5 daidai ya ƙaraso gidan, ko fakin bai gama ba, ya kira wayar Kadi yana shaida mata cewar ya ƙaraso. Da sauri Kadi ta zo bakin gate ta tare sa tana kiran "Oyoyo sweetheart ɗina." Bude mata fa hannu yana murmushi, nan Kadi ta daburce tana turo ɗan ƙaramin bakinta. In kawo muryar shi ta yana cewa, To gidan 'yan kunya, wasa nake miki, sai ki ɗago kanki." Dariya ce tana masa hararar wasa. Har cikin falo ya shigo suka gaisa da momi. Nan take tambayar sa maman shi, amsa mata yayi fuska a sake. Ruwa da lemu da ta kawo masa, kanta a ƙasa, ko ido ta kasa bari ta haɗa. Can nesa da shi ta zauna tare da sunkuyar da kai har ƙasa tana gaida shi. Ƙin amsawa yana nuna mata kusa da shi. "Sai kin dawo nan gurin zan amsa. Kin wani kawo can nesa da ni sai ka ce a lokacin yanda." Dariya ta yi tana ƙara matsowa kaɗan. "Ai dai haka yayi ko? Yarinya, na kusa kama ki da kyau. Ki ta zaman aji, yanzu lokacin ki ne." "Idin na ji ka yi ta kamawa." Zaro ido yana kallon ta. Shikenan, lokacin ya kusa zuwa. Haka dai suka yi ta hirar su irin ta masoya, ana kiran sallah magariba. Ya tafi gida saboda ya ce yana da meeting akan batun tafiyarsu bayan aure. Tun da Al'amin ya bar gidan take zaune a gurin, tunani kawai take tana addu'a samun zaman lafiya a tsakaninsu. A hanya ya yi sallan magarib, daga nan ya wuce gida, dubawa ya bai ga Ummi a falon ba. Cikin ɗaki ya wuce yana sallama, shirin da ya ji ne ya sa shi ganewa tana sallah. Bakin gado ya zauna yana danna wayar hannun shi. "A'a babana, har ka dawo?" Turo baki ya kamar ƙaramin yaro. "Ummi, baki meeting ɗina ba? Tun safe na fita amma shine har na dawo." Dariya Ummi ta tana tsokanar ɗan nata. "Kai babana, ka fiye rigima. Ina tausayawa matarka." Zaro ido Al'amin yana kallon mahaifiyar ta cike da soyayya irin ta ɗa da uwa. "Ummi, ba ma ni kike tausayawa ba?" Dariya mama tai tana cewa, "A'a, ni diya ta Khadija nake tausayawa, ba kai ba." Ummi, baki san rigimar na Kadi ba ne. Allah ta fi ni rigima. Dariya Ummi ta, "To ai shikenan, haka yayi daidai. Kaga sai ku yi ta yi wa juna rigima a rasa mai rarrashin wani." "Haba Ummi, ai ba zan taɓa bari Kadi ta yi kuka a rayuwa ba. Ina tausayin ta sosai, yarinya ce mai hankali, ga sanin ya kamata. Tana son ki sosai Ummi na, shi ya sanya kullum take ƙara samun matsayi a zuciyata. Dan Allah Ummi, ki taya ni riƙon Kadi, mu bata kulawa." Kallon shi kawai Ummi take tana jin ina ma a ce tare za ta zauna da Kadi saboda yadda Al'amin yake koɗa ta a koda yaushe. Baya ko jin kunyar Ummi. Murmushi Ummi ta irin na manya, Ina taya ka addu'a Allah ya sa ta ɗore akan yadda take maka yanzu." Da amin ya amsa yana tashi tsaye. "Ummi, ni fa yunwa nake ji. Yau baka ci abinci a gurin Kadi ba?" Ummi, ki bar Kadi kawai. Yau fa rigima take ji, wai ita ba za ta tafi America ta bar 'yan gidansu ba. Shi yasa yau ko girki ta ƙi yi min. Ai tana da gaskiya. Dan nan rabuwa da iyaye sai dole. La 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 la, Ummi, har kin fara goyon bayan ta? Ni fa gaskiya ina kishi. To ai sai ka yi. Ka ce yunwa kake ji amma ka tsaya kana surutu, ni da surukata ai dole na so ta tunda tana kulawa da babana. Falo ya fito yana kiran Safiya, da sauri ta fito tana gaida yayan nata.
Amsawa yana tambayar ta abin da aka dafa. Shinkafa da miya ne. Tsaki ya ja yana mika. Wai ku ba ku da aiki sai na cin shinkafa? Ni fa shi yasa Kadi take burge ni. Kallon shi kawai Safiya take tana ƙara jin tsanar Kadi, duk da bata zo gidan nasu ba. Kullum sai yaya Al'amin ya mata gori akan girki, yana ƙara yaban Kadi tare da koɗa ta a gaban kowa. Wannan ba ƙaramin haushi yake bata ba. Dalla ta ki zuwa min kin wani tsare da ido sai ka ce tsohuwar mayya. Tsaki ta ja a zuci tana ƙara jin haushi wanda bata san ko na menene ba. Yana zaune a idanun ta ajiye masa kana ta turo baki gaba. Ko rabin abincin bai ci bai tashi yana ƙara jin daɗi da Allah ya haɗa shi da Kadi. Ko ba komai ta haɗa dukkan abin da 'yar mace ake so ta iya. Tun da ya shiga ɗaki yake tunani ya manta da wani mitin da za su yi. Ƙarfe 8 Ahmad ya shigo yana dukan shi, abokina, wai tunanin me kake yi? Dariya Al'amin yana cewa, tunanin me zan yi wanda ya wuce na Khadija? Kai dai wallahi baka da aiki sai zancen Kadi. Wanda yasa baka saurara wa zuciyarka? Yanzu haka ma ita ba wani son ka take ba. Kaga malam, zaka iya fita min ɗaki in dai ba za ka faɗi alkari akan Diya ba. Rike baki Ahmad ya ganin yadda annurin fuskar abokin nasa ta ɗauke lokaci ɗaya. Ka gani fa wasa nake, haba na Kadi, ba da kanka a sare. Wata irin dariya ce ta zo wa Al'amin, yana yi yana ƙara yin jin ƙaunar Kadi na ratsa zuciyarsa. Ko kai fa abokina, sai yanzu ka yi magana. Sai ka tashi mu je gurin mitin, na ga kowa ya hallara, shi yasa na zo duba ka. Ka yi sa'a na gama shiryawa. Da haka suka fito. Sai da ya shiga suka yi sallama da Ummi sannan suka wuce. Suna zuwa aka fara gabatar da taron da addu'a. Sako ne na gaggawa daga America, an rage musu hutu. Wani irin daɗi ya ji ganin za a ƙara rage musu lokacin biki. Kowa ka gani zaka san yana cikin baƙin cikin rage musu hutu. Al'amin ko murna ce sosai ta kama shi, duk muskilancin shi sai da ya nuna. Da haka taro ya watse, kowa da abin da yake ayyanawa. Da farin ciki Al'amin ya dawo gida. A falo ya samu Daddy da Ummi suna zaune, sai Safiya da ke yanka kankana. Sannan da zuwa suka yi masa, nan ya samu guri ya zauna, bakin sa ya ƙi rufuwa. Babana, me muka samu ne? Na ga kana cikin farin ciki. Abin da zan tambaya kenan kika riga ni, cewar Daddy yana kallon Al'amin. Safiya kam ta yi baki tana cewa, ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ba zai wuce akan Kadi yake wannan farin cikin ba. Tsawa ta daka mata a gaba. Kike kiran ta da Kadi saboda baki da kunya? Sun ke da kai Safiya tai tana magana ƙasa ƙasa. Wallahi zan yi boli da ke a nan. Daga yau na ƙara jin kin kira ta da Kadi. Murmushi mami ce tana mamakin irin sanda yake wa Kadi da har baya ɓoyewa a gaban su. To a yi haƙuri angon Kadi, cewar mom tana murmushi. Sun kai da kai yayi yana so ta ƙiya. Safiya kam har ta gudu ɗaki saboda tsoro. Babana, ya aka yi ne ka zo da farin ciki haka? Daddy, yanzu aka kira mu ana shaida mana cewa hutunmu ya ƙare. Yanzu saura 3 weeks. Al'amin, me kake faɗa haka? Ka fa san yanzu saura 5 weeks bikinka. Yanzu kake so a yi? Ka zo sai wani murna kake, kuma ka san ba za su bari ka dawo da 2 weeks ba. Shine ai abin dubawa, amma shi bai ma tunanin wannan. Sosa kai ya fara yana cikin inda inda yake magana. To Daddy, ba sai a rage bikin ba ya zama saura sati 2 yanzu? Sai a lokacin duk suka gano dalilin farin cikin ɗan nasu. Ɗagowa Daddy ya yi masa. So wa ya gaya maka haka ake aure? Idan su ba su gama shiryawa yarsu ba fa, ya za ka yi? Ni fa bana buƙatar su kawo ta da komai tun da ba a nan za mu zauna ba. To shikenan, zan samu mahaifin yarinyar yanzu sai mu tattauna. Kaga maganar ba ta wasa ba ce. Daɗi sosai Al'amin ya ji, daga nan ya wuce ɗaki yana kiran lambar da Kadi. Yau ko abinci ba zai iya ci ba. Kadi ko tana ɗaki a kwance tana karanta novels, ta ji wata wayarta na ƙara. Da sallama ta ɗauka tana karawa a kunne. Diya, albishirinki. Amsa ta yi, goro fari ko ja? Fari sosai mai kama da kai, wato kyakkyawa. Dariya yana cewa, to an rage lokacin bikinmu, sai ki fara shiri. Yanzu saura sati 2 ki zama mallaki na. Yana faɗa tana jin sautin murmushi sa cikin kunnenta. Wanda biki kuma, sweetheart namu? Ya faɗa da kuma murna a bakin shi. Wani irin bugawa zuciyar Kadi ta yi har sai da ta dace ƙahon zuciyarta. Me yasa aka rage? Ni fa Allah tsoro kake bani. Wannan zumuɗin naka yayi yawa, my heart. Ki bari kawai Diya, ni kaɗai na san irin san da nake miki. Dan Allah ki bani dama na nuna miki irin ƙaunar da nake maki. Tabbas Kadi ta san Al'amin yana son ta, ita ma tana mishi so mai tsanani, sai dai tana tsoron auren shi don gaskiya ba sa son an aure ta ba ne, Allah ne kawai ya haɗa su, ba a san auren ta ba ne ba. Shikenan Kadi, yau kin tabbatar min da ba kya ƙaunata, na gode. Kafin ta yi magana har ya kashe wayar shi. Ƙara kiran layin shi tai, amma a kashe.
Na hankalinta ya tashi, ta neme ta mai ke mata daɗi. Antar da ke laɓe tana jin ta, ta yi sauri koma ɗaki tana gaya wa mom, duk da bata san me ke faruwa ba, amma ta ji lokacin da ta take ba shi haƙuri. Tagumi ta da ta yi tana tunanin ta yadda za ta fara ba shi haƙuri. Nan da bara ta faɗo mata, saƙo ta fara rubutawa za ta tura masa a waya, ta ji an fuske wayar tare da sakar mata lafiyayyen mari a fuska wanda ya haifar mata da daina gani a wani lokuta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama mai ba nake cewa mu wani lafiya.